1445 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine daidai da 5 ga watan 2 shekara ta 2024 a kalanda ta miladiya. A ci gaba da karatunmu na littafin Al'adabul Mufrad, littafin babban malamin hadisi, Amirul Mu'minina fil Hadis, Muhammad bin Isma'ila al-Bukhari rahimahullah, a wannan masallaci na Abdullahi bin Umar da ke unguwar Durumin Zungura kan Karofi cikin birnin Kano. Wannan shine darasinmu na 88 daidai. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon karanta daidai da bayanin ma'ana daidai, kuma ya ba mu ikon yin aiki da abin da yake so kuma yarda da shi. Imam al-Bukhari ya ce, babun masuhu ra'asus sabi, babi wani babun daban wanda zai magana akan masuhu ra'asus sabi, shafa kan yaro don nuna masa ƙauna da tausayi da ja a jiki. Yaro ka shafa kansa don nuna ƙauna, wanda a baya ya yi babi da yake magana akan wato rungumar yaro saboda ƙauna, ko sumbatar yaro ko yarinya saboda ƙauna. To nan kuma zai magana akan shafa kansu saboda ƙauna. Akan shafa kan yaro don a nuna masa so, a nuna masa ja a jiki, a nuna masa tausayi, a nuna masa ƙauna. Akan kuma shafa kansa tare da yi masa addu'a don sa masa albarka a rayuwa. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا يحيى بن أبي الهيثم العطار قال حدثني يوسف بن عبد الله بن سلام قال سماني رسول الله صلى الله عليه وسلم يوسف وأقعدني على هجره ومسح على رأسي. شيخ إمام البخاري أو أن حديثي شيني أبو نعيم فضل بن دكين كينا. Shi kuma shehunsa Yahya bin Abul Haytham al-Attar. Shehun Yahya shine Yusuf bin Abdullahi bin Salami, wanda shine sahibul qissa. Qala ya ce, sammani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Yusuf, Yusuf dan Abdullahi bin Salam. Abdullahi bin Salam sahabi ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malami ne daga cikin malaman Yahudawa a asali. Yana daga cikin Yahudawa da manzon Allah ya zo ya same su a garin Madina. Lokacin da ya ji bayanin cewa ga manzon Allah nan ya taho, har mutanen Madina suna tururuwa saboda za su tare shi zai shigo garin Madina, ya yi hijira daga Makka. Dukkanin Yahudawa sai suke jira su ga wannan annabi da ake faɗa gaske ne ko kuma ba gaske ba ne. Kun ga fa kafin a wayi gari a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an aiko shi, Yahudawa su ne suke ba da labarin zuwansa. Su ne idan wani saɓani ya haɗa su da Larabawa a garin Makka sai su riƙa cewa ai ya kusata, zamanin bayyanar annabin ƙarshen zamani ya kusata, Allah zai aiko shi a cikin mu, za mu bi shi, kuma sai mun muku kisan ƙare dangi. Su suna tunanin a cikinsu zai zo wannan annabin, tare da cewa sun ga sifarsa a cikin littattafansu. Duk wani abu da ya danganci manzon Allah sun gani a cikin littattafansu, tun daga sifarsa ta halitta, sifarsa ta ɗabi'a, da dukkanin inda sifar garin da zai zauna, da inda zai rayu, da inda zai bar duniya, da inda zai kafa gwamnati, da sifar sahabbansa, da duk abubuwan da ya dangance shi. Sun karanta. To amma dama zamantakewarsu ma a Madina dalilin kwaɗayin ko Allah ya aiko shi a cikinsu ne. Tunda sun ga cewa Madina nan ne garin da sifar da aka faɗa na garin da zai zauna ya rayu ya kafa gwamnati, to Madina ne ta haɗa wannan sifar. Shi yasa da suka duba a duniya suka ga Madina ce ta haɗa wannan sifar, sai suka taso suka zo suka yi kama guri zauna a garin Madina, suka yi katutu a garin Madina. Da sa ran idan Allah ya tashi aiko annabin ƙarshen zamani zai aiko shi a cikinsu. Wanda Allah ya tashi sai ya aiko shi cikin Laraba. To amma sun kasance suna yi wa Larabawa wannan kurin, wa kanu min qablu yastaftihuna alal ladzina kafaru. Kafin a aiko manzon Allah su ne suke maganar cewa ai suna neman buɗi ta hanyar aiko wannan annabin da za a cikinsu, za su zo, za a aiko shi a cikinsu, za su ci nasara akan waɗanda suke kafiran Larabawa. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi. Lokacin abin nan da suka sani na annabin nan da za a aiko ya zo ɗin ya bayyana, suka ga kuma ya cika duk siffofin da aka siffanta musu shi, kafaru bi, amma ya suka kafirce ma. Yasa Allah ya ce ala fala'anatullahi alal kafirin. Ya ce tsinuwa Allah ta tabbata akan kafirai. Domin wannan tsantsan kafirce ma Allah ne. Sun san gaskiya amma su kauce mata suna sani. Wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Da yawa daga cikin su, wani ɓangare daga cikin su suna ɓoye gaskiya ne suna sana, ba wai dan ba su sani ba. Suna ɓoye ta ne ba wai dan ba su sani ba. To Abdullahi bin Salam yana daga cikin wanda suke jira, musamman shi ya tashi a gidan malinta a cikin Yahudawa, kuma malami ne, sun yarda da shi, suna girmama shi. Shi ma sai yake ta jira wannan annabi da yake da'awa a Maka, muka ji labarinsa har Larabawan Madina suka je suka yi imani da shi, yanzu zai dawo garin Madina, bari in je in ga cewa annabin ne da gaske. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shigo, shi ma ya je gurin dan ya gan shi. Amma da kansa ya ce yana ganinsa ya ga kai, wannan ba fuskan maƙaryaci ba ce. Yana kallon fuskan manzon Allah ya ce sai na san wannan fuskar ba ta fuska ce da ta yi kama da fuskan maƙaryaci ba. Musamman kuma yana saurarawa ya ji mai manzon Allah ya fara faɗa farkon shigowarsa Madina. Farkon abin da ya fara faɗa shine ya ayyuhan nas, ya ku mutane, at'imu ta'ama, at'imu ta'ama, ku ciyar da abinci, wa afshi salama, ku yaɗa sallama, wa silil arhama, ku sada zumunci, wa sallu wan nasu niyamun, ku tashi ku yi sallah lokacin da mutane ke kwance suke bacci. Tadkhulul janna bi salami. Ce wannan shi ya fara jin manzon Allah ya faɗa. Amma duk da haka dai yana so sai ya bincika. Shine ya zo ya tari manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi masa tambayoyi guda uku. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi amsa, domin kafin ma ya tambayar sai da ya buɗe da cewa zan tambaye ka wasu abu wanda ba wanda ya isa ya san su sai annabi. In dai ka san su to ka tabbata annabin Allah ne. Domin ba wanda zai ba da wannan ansa in ba wanda ake wa wahayi ba. Ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗannan tambayoyi, take manzon Allah ya bashi amsa. To yana bashi amsa, to shine ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan zuciyarsa gaskiyar yake nema tsakaninsa da Allah, shi yasa Allah ya masa gamdakatar. Shi yasa Allah ya masa gamdakatar. Shine sai da ya musulunta sai ya ce ya Rasulallah, ya ce Yahudawa da kake gani mutane ne waɗanda suke kangarewa gaskiya, mutane ne kuma masu ƙage da sharri.
Ya ce ka aika musu su zo, zan tashi in bar gaban kan ɓuya, ka tambaye su waye ne a cikinsu da matsayina a cikinsu. In sun gama gaya ma matsayina, sannan ka bayyana musu musulunta ta, ka ji yadda za a yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika Yahudawa su suka taho kuwa. Abdullahi bin Salam ya tashi ya buya. Sai da suka zauna gaban manzon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da su, me za ku ce game da Abdullahi bin Salam? Suka ce la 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 la, ai babban malami ne, waliyin Allah, mutumin kirki. Jerin gidansu iyayensa duk malamai ne, waliyan Allah. Suka yabe shi, suka yabe gidansu. Sai da suka gama yabo, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da su, to ya za ku ci, me za ku ce kuma idan har yayi imani da ni? Suka ce a abin da ba zai yiwu ba ne ba ma. Da ya zai imani da ke? Ba zai bai yiwu ba ma. Sai ga Abdullahi bin Salam ya bayyana yana cewa ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Take a gurin suna ji sai suka ce ya rasul, ya Muhammad, kana so ka ga wanda yake mafi sharrinmu kuma wanda gidansu su ne mafi sharri a cikinmu? To shine Abdullahi bin Salam. Take a gurin suka canja kuma suka koma ɓata shi. Sai ce to kaga yadda suke kenan, wannan shine ainul yahud. To dan Abdullahi bin Salam sunansa Yusuf bin Abdullahi bin Salam. Ƙala ya ce sammani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Yusuf, manzon Allah shi ya sa min suna Yusuf. Tunda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun kasance idan aka haifi, aka yi musu haihuwa, kafin ɗan nan a bashi komai a bakinsa sai an ɗauko shi an kawo shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yake musu tahaniki. Akan zo da dabino, ya karɓi dabinon ya tattauna, dabinon ya cakuɗa da yawunsa mai albarka ya lasa wa yaron. Wannan shine farkon abin da zai shiga bakin yaro, shine farkon abin da zai shiga cikinsa, saboda neman albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka suke wannan tahniki. Lokacin da aka haife shi ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi. Manzon Allah ya yi masa wannan tahniki sannan ya sa masa suna. Wanda dama duk wanda aka kawo manzon Allah zai masa tahniki sannan ya sa masa suna. Shine ya ce sammani Rasulullahi Yusuf, manzon Allah shi ya kira ni Yusuf. To a wani watakila kai tambaya cewa shi da yake jariri diya ya san me wannan abin da aka yi. Ya sani ta hanyar labari da iyayensa suka bashi ko wanda suka halarci kissa din. Ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya ambace ni Yusuf, ya sa min suna Yusuf. Kaga wannan daraja ce ga Annabi Yusuf, har ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ɗaukan sunansa ya sa wa mutane saboda darajarsa. Wanda dama kuma an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waye mafi daraja a cikin mutane, sai ya ce atqahum, wanda ya fi su tsoron Allah. Suka ce laisa an haza nas'aluk, ba irin wannan fuskan muke tambayar ka ba, a cikin mutane waye ya fi daraja? Sai ya ce fa Yusuf nabiyullah Ibnu nabiyillah Ibnu nabiyillah Ibnu khalilillah. Sai ya ce ga Annabi Yusuf, shi annabin Allah ne a karan kansa, mahaifinsa Annabi Yaqub annabin Allah ne, shi kakansa Ishaq annabin Allah ne, sannan mahaifin kakansa shi Khalilur Rahman ne ma. A annabawan Allah ma yana daga cikin na sama. Kaga kenan Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan faɗi falala da daraja ta Annabi Yusuf. To wannan sanyawa yaro suna ma da sunan Annabi Yusuf shi kansa daraja ce ga Annabi Yusuf. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana bayyana falalarsa ne da darajarsa. Sannan a lokaci guda za mu fahimci sanya wa ɗa sunan kakansa na jini. Domin Abdullahi bin Salam yana cikin ƙabilar Yahudawa ne. In ka taho jerin gidansa dai yana cikin jikokin Annabi Yusuf.
Don haka shi yasa sai aka ɗauko su kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauko sunan Annabi Ibrahim ya sa ma ɗansa. Saboda Annabi Ibrahim, in ka tafi salsalar manzon Allah tana zuwa ta kan Annabi Ibrahim. To haka shi ma anan ya sa masa Yusuf, saboda in ka tafi salsalarsa sai an tike dai zuwa gidan Annabi Yaqub, gidansa Annabi Yusuf. Wa aq'adani ala hijrihi, yace manzon Allah ya zaunar da ni, ya kwantar da ni akan cinyarsa. Wa masaha ala ra'asi, kuma ya shafa kaina. Ya sai masa taniki, ya sa masa suna, ya kwantar da shi a jikinsa, jikinsa yana jikin manzon Allah, sannan manzon Allah ya shafa kansa domin sanya masa albarka da nuna ƙauna. Yanzu kaga jin daɗin wannan yasa yake ba da labari, iyayensa sun ba shi labari ga abin da ya faru. Wannan jin daɗin ƙaunar da manzon Allah ya nuna masa, da wannan tausayi, da wannan ja a jiki, da wannan sanya albarka, gashi nan ya zauna a zuciyarsa har yana ba da labari. To yaro idan yana ƙarami in kai masa alheri baya mantawa. Duk daren daɗewa wannan alherin yana ransa, ba zai manta ba. Za ka ji yana ba da labari, ko in ya ganka zai tuna, yana ba wa wasu labari, baya mantawa. Kamar yadda in ka cutar da shi baya mantawa. Kai da kai ma alherin sai ka manta, kai da kai ma sharrin sai ka manta, amma shi ba zai manta waye ya ma alheri waye ya ma sharri ba, baya manta, ba zai manta wannan. قال حدثنا محمد بن سلام قال حدثنا محمد بن خازم قال حدثنا هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت، نانا عائشة الله يدد إتتشي، كنت ألعب بالبنات عند النبي صلى الله عليه وسلم. Ce na kasance ina yin wasa da ‘ya'ya mata na ‘yan tsana, su ne banat ɗin, ‘yan tsana, inda Nabi sallallahu alaihi wasallama, a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, lokacin ina ƙarƙashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha an kai ta gidan manzon Allah tana da shekara nawa? Tana da shekara 9. Bata wuce wasan ‘yan tsana ba kenan. To tana da ‘yan tsanarta da take wasa da ita a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai irin ɗan alkuki ɗin nan inda ake sa kaya a sakan masa labule, ya buɗe kawai sai ya ga ‘yan tsanarta da wani irin doki, irin da doki mai fuka-fiki haka, irin dai abu na wasan yara. Sai yake cewa, ma haza ya Aisha, wannan fa menene ya Aisha? Sai ta ce, banati, wannan ai ‘ya'yana ne, ‘yan tsana mina ne, ‘ya'yana ne. Ko yanzu yarinya tana da ‘yan tsana, ka ce wannan fa ca za ta yi ma ‘yarta ce. Don haka haka suke ce musu. Sai ya ce, wa ma hazal ladhi, to wannan da na gani fa, ga ‘yan tsanar a sama, ga, sai ta ce dokinta ne. Ce to wannan dokin me na gani a jikinsa haka? Sai ta ce ai fuka-fukansa ne. Sai ya ce, yanzu Aisha, doki kuma da fuka-fukai? Sai ta ce ƙwarai kuwa, baka ji labarin cewa Annabi Suleiman yana da doki mai fuka-fukai ba? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi dariya har sai da fararen turaman haƙoransa suka bayyana. To ta ce na kasance ina yin wasa da ‘yan tsanoni na inda Nabi sallallahu alaihi wasallama, a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa kana li sawahib, ina da wasu ƙawaye na wanda suke zuwa yal'abna ma'i, suke wasan tare da ni, tare muke wasa. Fa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama iza dakala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya shigo gida, Yanka mi'ina minhu, sai su tashi su ɓuya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan yanka mi'ina ayyata gayyabna, suna ɓuya wa manzon Allah haya'an minhu wa haibatan, saboda suna jin kunyarsa, suna yana musu kwarjini, sai su tashi ɓuya. Fayusarribuhunna ilayya. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan sun gan shi sun tafi sun ɓuya, sai ya turo sai ce ku koma ku je, ko kuma idan ya shigo zai fita sai ya ce sai inda suka ɓuya ɗin, ku zo ku zo ku koma gurinta, ku zo ma ku ci gaba da wasan ku. Ko kuma idan ya fito ya gansa a waje ya ce ku zo ku shiga ku je ku yi wasan ku da ƙawarku. Sallallahu alaihi wasallam. Ka ji yadda mu'amala take. Wato wanda ya riga ya san ya ake mu'amala zai rayu da kowane irin nau'in mutum, kowace ɗabaƙa yake a shekaru, zai rayu da shi da gwargwadon yadda yake. Abin suke cewa mutum baya zama mai hikima sai ya iya mu'amala, ko mai kyakkyawar mu'amala sai ya iya mu'amala da wanda ya haife shi, da wanda ya girme shi, da wanda yake tsaransa sa'ansa, da kuma wanda ya girma ƙaninsa, da kuma wanda ya haifa. Sai ya iya ya zai mu'amala da kowanne daga cikinsu. Wannan shi yake nuna mana ashe kenan lokacin da ka auri mace, in kana so ka zauna da ita lami lafiya, in kana mu'amala da ita sai ka sako daga matsayinka namiji, ka yi mu'amala da ita da gwargwadon tunaninta na mace. Sai ka yi mu'amala da ita da wannan. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama bai nuna cewa a ni babba ne, ni namiji ne, ni annabi ne, ni kaza, a'a. Sai ya sauko ya yi mu'amala da Nana Aisha kamar yana mu'amala da tana mu'amala da wanda take sa'an. Ai ya tabbata hadisi ba yana yin tsere da ita ba, yana zama a shi dai yana wasa da dariya da ita yana kaza. Yanzu kaga kenan ashe babu laifi, ya halatta yara mata su yi amfani da ya tsana kenan. Ba za ka ce gunki ba ne, ba magana zafin addini. Ashe duk hadisan da aka yi magana na hana sura, na kada a mallaki sura, banda irin surar da aka samu irin na 'yan tsana na wasan yara, wannan baya ciki. Wannan ya halatta su yi amfani da shi domin ga manzon Allah an yi a gidansa bai hana ba. Duk kwa tsarkin gidanka bai kai gidan manzon Allah ba, kowane ne kai. Ai sunnan ma dai daga nan kake kwaso ta ko? Ai dole daga nan, domin in sunnar taka ba ta nan gidan ba ce, ai sunnar banza ce, ko ta gidan waye kuwa. Ya ce fayusarribuhunna ilayya, sai ya turo mun su, fayal abna ma'i, su zo mu ci gaba da wasanmu. Kun ga wannan tausasawa ne ga yaro ko? Saboda ya kalli shekarunta, ya kalli shekarun ƙawayen nata, shi yasa ya mu'amalance su da wannan tausasawa. Babu ƙaulin rajuli lissagiri ya bunayya. Babun faɗin mutum ga yaro ƙarami ya ce masa ya bunayya, ya kai ɗana. Ba ɗa da ka haifa ba, a'a yaro ne ƙarami, saboda nuna so da ƙauna ka ce masa kai ɗana zo, kamar dai yadda al'adar mu muke yi. Duk yaron da ka gani ka haife shi zaka ce kai ɗana zo, zo in aike ka, ko ɗana yi kaza. In mace ce ‘yata yi kaza. In wanda ka girma ne, kai ƙani na zo, ko kai ƙanwata, ko kaza. Haka ne.
In kuma ya haife ka, ka kalle shi kai kana yaro ka ce baba kaza. Kuma wanda ya haife ka, ka kalle shi ka ce kai kaza kaza, baba kaza kaza. Wanda yake wanka yake nawa da kai, yaya kaza kaza, a yaya na kaza kaza, ko babban yaya kaza da kaza. Duk wannan iya magana ce. Dole sai ka iya magana da kowane nau'i na mutane. قال حدثنا عبد الله بن سعيد قال حدثنا أبو أسامة قال حدثنا عبد الملك بن حميد بن أبي غنية عن أبيه عن أبي العجلان المحاربي قال كنت في جيش ابن الزبير. Shi wannan Abul Ajlan, asali hadisin Imam al-Bukhari ya rawaice shi daga Abdullahi bin Sa'id, Abdullahi bin Sa'id bin Hussein, wanda ake masa alkunya da Abu Sa'id al-Ashaj al-Kindi, wanda yake siƙa ne, imami a zamaninsa, malamin Imam al-Bukhari ne. Shehunsa shi kuma shine Abu Usama. Shehun Abu Usama shine Abdul Malik bin Humayd bin Abi Ganiya, wanda yake shi ma siƙa ne bittifaq. Shi kuma shehunsa shine babansa. Wane ne babansa? Humayd bin Abi Ganiya, wanda shi ma siƙa ne bittifaq. An Abul Ajlan al-Maharibi, shi ma Abul Ajlan siƙa ne. Ƙala ya ce, kuma tabi'i ne, kuntu fi jaishi ibn Zubair, na kasance ina cikin rundunar Abdullahi bin Zubair lokacin da Abdullahi bin Zubair suke yaƙi da lokacin Abdulmalik bin Marwan. Hajjaji ai wannan ne kwamanda ne, amma shugaban shine Abdulmalik bin Marwan. Zamanin fitintunu tsakanin musulmi aka sami bayan lokacin an kashe, an yi yaƙin Karbala, an kashe jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Hussein. To wannan fitintunin haka suka ci gaba. Abdullahi bin Zubair ya kafa gwamnatinsa a Makka, shi kuma can a Yazid da wane ne har lokacin da ya rasu aka ci gaba har lokacin su Abdulmalik bin Marwan, su kuma suka ci gaba da tasu gwamnati. Kun ga fitina ne tsakanin al'ummar musulmi. To shi sai ya zama ne yana tsagin Abdullahi bin Zubair, ya ce fatu wafiya ibn Amilli, sai wani ɗan baffa na sai ya rasu. Wa ausa, a lokacin ya yi wasiya bi jamalin lahu fi sabilillah, da wani raƙuminsa, ya ce wannan raƙumin idan na rasu a ba da shi ga masu jihadi don ɗaukaka addinin Allah. Faƙultu libnihi, Abul Ajlan ya ce sai na zo na ce da ɗan wannan wanda ya rasu, idfa ilayyal jamal, ka bani wannan raƙumin, tunda mai shi dai yayi wasiya a bawa wanda zai jihadi. Fa inni fi jaysh ibn Zubair, domin ni ina cikin rundunar Abdullahi bin Zubair, ai ina cikin rundunar Abdullahi bin Zubair, don haka idan ka bani zan tafi da shi gurin jihadi saboda kare addinin Allah. Shi yana ganin cewa yana yaƙin nan ne jihadi yake. Kun ga yadda su salaf suke yaƙin nan, galibinsu ba suna yaƙi ne don fitina, don rigima, don abin duniya, don shugabanci ba. A kowane ɓangare suke gani suke yi suna kare addini ne. Su suna gani ya iya ijtihadinsu. To idan a zamanin tabi'ai suna ganin fitina da take faruwa tsakaninsu suna yi ne tsakani da Allah don kare addinin Allah, ina ga kuma zamanin sahabbai. To shi yasa ya ce shi a bashi domin shi jihadi yake. Faqala, Sai ɗan nasa ya ce, izhab bina ila Ibn Umar hatta nas'aluhu. A'a, ba zan baka ba, mu tafi zuwa gurin Abdullahi bin Umar har sai ya mana fatawa. Shin wannan yaƙin da ake yi tsakanin Abdullahi bin Zubair da kuma ɓangaren su Abdulmalik bin Marwan, wannan yaƙin da ake yi, wannan yaƙin da ake shi ma jihadi ne kenan? Kun ga kenan shi ɗan yana gani rigima ce, fitina ce tsakanin musulmi guda biyu, a kira shi kuma jihadi. Yace sai an je an tambaya Abdullahi bin Umar. To kaga kenan wannan shi yake gwada ma haka ake so ga musulmi. Duk lokacin da wani ƙadiyya ta zo masa, ya zamana zai yi hukunci da ita a ƙarƙashin ilimi. In ya sani, ya gina ta akan ilimi, in bai sani ba, wa yas'alul ulama, sai ya tafi ya je ya tambayi malam. Domin la yahillu li muslimin an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumar lahi fi. Baya halatta ga musulmi ya je ya aikata wani aiki bai san hukuncin Allah a ciki ba. A in bai sani ba, wa yas'alul ulama, ya tambayi malamai. Shi yasa sai ya ce sai an tambayi Abdullahi bin Umar. Nan da nan suka tashi sai suka tafi gurin Abdullahi bin Umar. Shine fa ataina Ibn Umar, sai muka je gurin Abdullahi bin Umar. Faqala, sai shi dan wannan mai wasiya ya ce, ya Aba Abdurrahman, ya Aba Abdurrahman, wanda ita ce alkunya Abdullahi bin Umar, inna walidi tuwaffiya, ya ce Allah ya yi wa mahaifina rasuwa, wa ausa bi jamalin lahu fi sabilillah, amma yayi wasiya da wani raƙuminsa fi sabilillah, cewa a ba da shi ga wanda za su yi jihadi don kare addinin Allah. Wa haza Ibnu ammi, wannan dan baffana ne. Wa huwa fi jaysh ibn Zubair, yana cikin rundunar yaƙi ta Abdullahi bin Zubair. Afa adfa'u ilaihi aljamal, shin na bashi raƙumin nan ya je a yi yaƙin nan da shi, shi ma fi sabilillahi ne? Abdullahi bin Umar duk fitintinin da aka yi ya ƙaurace ma fitintinin, bai shiga ba. Kwata-kwata bai shiga. Duk fitintinin da aka yi bayan na musulunci bai shiga ba. Yana daga cikin wanda suka ƙaurace ma fitina. Qala Ibn Umar, sai Ibn Umar ya ce, ya bunayya, ya ce ya kai ɗana. Sai Abdullahi bin Umar ya kira shi da me? Ya bunayya. Kun ga muhallin shahid a hadisi. Ba ɗansa ne na cikinsa ba, amma saboda nuna ƙauna da ja a jiki da faranta abokin mu'amala gurin zance, sai ya ce ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, inna sabilallahi kulla amalin salihin. Ya ce abin da ake nufi sabilillah, a yi abu saboda a hanyar Allah, a ba da abu a hanyar Allah. Ya ce kulla amalin salihin, dukkanin wani aiki na gari, hanya ta aiki na gari, shi ake kira fi sabilillah. Ce fa in kana waliduka inna ma ausa bi jamalihi fi sabilillah. Yace in mahaifinka yayi wasiya, wasiyarsa shine game da raƙuminsa a ba da shi fi sabilillah akan hanya Allah, to fa iza ra'aita qauman muslimina, to idan ka ga mutane musulmi yagaduna qauman minal mushrikina, suna yaƙan mutanen da suke mushrikai, fa dafa ilaihimul jamal, su zaka daura kuɗi ka bawa, saboda yanzu yaƙi ne tsakanin me wannan shine fi sabilillah. Ai an gama amsa ko? Wannan yaƙin na Jaish ibn Zubair da wani ne, yaƙi ne tsakanin dawa-dawa, da haka fitina ce tsakanin musulmi da musulmi. Shi yasa sai ya ce mar, idan ka ga musulmi sun zare ta kubba suna yaƙan mushrikai, to ɗauki raƙumi ka ba su, Nan ne suke yin yaƙi fi sabilillah, jihadi kenan. Yace fa inna haza wa ashabahu fi sabili gilmani qaumin an yuhum yada'u taba. Yace to amma wannan dan baffan naka da abokansa wanda suke bin Ibn Zubair ɗin, ko kuma 'yan waccan ɓangaren na su Marwan bin Abdulmalik bin Marwan ɗin, ya ce suna yaƙi ne fi sabili gilmani ƙaumin, akan ‘ya'yan wasu mutane, ayyuhum ya za'u ɗabe, a cikinsu wane ne zai ringa buga stamfi? Kun san me yake nufi? Waye suna rigima ne akan a cikinsu waye zai buga stamp, waye zai zama wa kenan shugaba. Wato rigima ce siyasiya kenan kan shugabanci, ba rigima ce ta cewa ku ba musulmi ba ne kuna yaƙi da musulmi ko ka abin da ya kama da wani. Duba maganar da Ibnu Umar ya faɗa. Mutanen nan duk da yake magana a kansu ma, wanda yake jagorancin wannan tawagar sahabi ne, Abdullahi bin Zubair. Kuma can ma a wancan ɓangaren akwai sahabbai. To amma fitina haka take. Shi yasa wani daga cikin magabata yake cewa da Allah bai jarrabi sahabban manzon Allah sun yi fitintunu a tsakaninsu ba na fitintunun jagoranci da sauransu, ya ce da sai an samu wanda za su zo bayansa sun bauta musu saboda tsarkinsu da nagartarsu. Sai Allah ya kawo wancan abin don ya gwada ma fa mutane ne suna yin kuskure, ba su da haƙƙin da za ka zo ka bauta musu. Shi yasa Abdullahi bin Umar ya faɗi wannan magana. To wannan shi yake gwada ma cewa ashe musulmi baya halatta ya rigima akan mulki. Ka je ka goyi bayan wani rigimar siyasa kawai, kana bayan wani, shi wani yana bayan wani, kai rigima da ɗan uwanka musulmi akan wannan. Musulunci baya goyon bayan wannan. Hatta shugabanni da za a wayi gari azzalumai sun ɗebe dukiyarku, sun bar ku cikin talauci, suna wahalar da ku, ba sai muku jagoranci da adalci. Ai an zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi, ya Rasulullah, mun samu kanmu da irin a ƙarƙashin wayannan shugabannin, ya zami? Yace ku yi haƙuri har Allah ya kawo muku ɗaukinsa. Suka ce ya Rasulullah, ba ma yi musu zanga-zanga mu yi musu wannan ko mu yaƙe su ba? Yace a'a, in dai sun baku kuna sallah. Wani hadisin ya ce ba za ku yaƙe su ba ko ku yi musu kuruji, ku yi musu tawaye, illa an tarau kufuran bawahan indakum minallahi burhan. Sai idan kun ga sun aikata kafirci a fili wanda kuke da hujja a gurin Allah, wannan abin da suka yi kafirci ne, babu tawili, babu jahilci. To nan ne maganar yaƙi ko maganar tawaye. Amma duk lokacin da Allah ya haɗa ka da shugabanni azzalumai, komai ya taɓarɓare, sun sace kuɗin ƙasa, sun bar ku cikin talauci, tattalin arziki ya karye, komai ya tsefe, abin da kuka fi ƙarfi yana nema ya fi ƙarfinku, abincin da zaka ci nema yake gagare ka, ballantana abubuwa na rayuwa na jin daɗin rayuwa ko kaza. Duk lokacin da Allah ya haɗa ka da irin wannan shugabannin, dawo ka kalli kanka. Domin a yadda Allah ya tsara duniya ba sunnar Allah ba ce haka. Kawai ya ɗauki kana mutumin kirki, kana da kyakkyawar alaƙa da Allah, kuma ya ɗauki azzalumi ya ɗora shi a kanka, ya ringa ɗanɗana ma mugunya azaba, ba sunnar Allah ba ce. Ai alƙawari Allah ya yi. Ya ce man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun, ya ce falanuhu yannahu hayatan tayyiba. Ai da man ne amfani. Harafi ne man sharɗiya ne ko?
Shart ne. Man amila salihan. Kuma da yake man tana daga cikin asma'ul mausul, da man da ma duk suna cikin asma'ul mausul, da allazi da allazani da allazina da allati da allatani da allati ko alla'i, duk suna cikin asma'ul mausula. Duk inda ka gansu siga ce ta umumi. To Allah ya yi man amila, kowa ya shiga ciki, kowane ne in ya aikata aiki salihan nagari, sai ya kawo shi na kira. Kun ga na kira ne fi siyaqi shart, shi ma siga ta umumi, aikin kowane iri ne in dai nagari ne. Man amila salihan, ma'ana man amila amalan salihan min zakarin aw unsa, namiji ne yayi ko mace ce ta yi, wa huwa mu'minin, yana mai imani, ga imani ga aiki nagari. Allah sai ya rantsuwa, sai ya ce fala, wannan lamun ɗin tufidul qasami, fala nuhuyannahu, ya ce wallahi sai min raya shi. Ga lamul qasami, ga kuma nunin tauke da as-saqila, yana nuna ƙarfafa zancen, wallahi tabbas dahir babu kokonto sai mun raya shi hayatan tayyiba, rayuwa mai daɗi. Amma menene sharaɗin? Imani, aiki na gari. In ka yi wannan, shi ko mai Allah ya alkawari sai ya raya ka rayuwa mai daɗi. Allah yana karya alkawari ne? Ai inna Allah la yukhliful mi'ad. To ashe yayin da kaga wasu shugabanni sun zo suna ɗanɗana maka mugunyar azaba, komai ya rikice ma, komai ya lalace, wahala, rayuwa ta yi kunci, komai ya damalmale ma, sai ka dawo ka kalli kanka. Shin na yi imani, imani na gari? Shin ya aiki na, aiki na gari ne? Na yi imani, imani na gaskiya, ya aiki na, aiki na gari ne? Inda imanin imani na gaskiya ne, aikin kuma aiki na gari ne da Allah yake so, to da waɗannan shugabannin ba su ɗanɗana ma wannan ukubar ba, zai yi ba. Ba zai yi ba. To kuma Allah ba zai ƙyale ka ba kawai. Ka yi imani, ka yi aiki na gari, bayan ya raya ka rayuwa mai daɗi a rayuwar duniya, to alƙawarin bai tsaya nan ba, sai ya ce mai wala najziyannahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Sannan kuma ranar alkiyama mai musu sakamako da abin sama da abin da suka aikata, ita ce aljanna. Wato kenan wanda ya imani ya aiki na gari su ne wanda za su ci a nan su ci a can. Ba haka kawai ka zama ɗan banza a gari ko kuma tunani kake za mu ci a nan mu ci a can. Ka ci me? Bacin Allah ya gaya ma hanyar da za ka cin kuma baka bi ta ba. Ai ita hanyar yin rayuwa mai daɗi hanya guda ɗaya ce tal, ba ta biyu. Imani, aiki na gari. To amma kuma Allah maɗaukacin sarki kamar yadda ya wannan alƙawarin, haka ya wani alƙawarin wanda duk kuma ya kauce ma imanin, ya ƙi yin imani, ya ƙi yin aiki na gari, to shi kuma Allah yadda ya wa wannan alƙawari zai raya shi rayuwa mai daɗi, haka kuma ya wa wanda ya ƙi bin wancan hanyar, ya zo bai imanin ba, bai aiki na gari ba, shi ma Allah ya yi alƙawarin shi kuma sai ya sa ya yi rayuwa mai ƙunci. Domin nan ma ca yi wa man a'arada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan dankan. Wanda duk ya kau da kai daga burin biyayya gare mu, ba imani ba aiki na gari, Fa inna lahu ma'ishatan zankan. To wannan zai yi rayuwa mai kunci a rayuwarsa ta duniya. Shine zai jarrabe ka da shugabanni wawaye, shugabanni mugaye, shugabanni marasa imani, marasa tausayi. Saboda kai ma baka da kyakkyawan imanin ko baka da tausayin. Aljaza min jinsil amal. Yayin da baka da tausayi sai Allah ya jarrabe ka da marasa tausayi. Ba imani a rayuwarka sai Allah ya jarrabe ka da wanda suka fi ka rashin imani. To lokacin duk da aka samu kai cikin irin wannan yanayin, ba kullum kai ta tunani wai haka za a zauna, ba za a yi zanga-zanga ba, kaza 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 kaza, kawai mutum ya yi ma waya kuma ya nema fatawa ko ya zo ya nema fatawa, shi dole sai ka gaya ma cewa ai ya halatta a yi zanga-zanga. Ya manta da cewa yadda yake cikin in wahalar rayuwa ce kai ma a ciki kake, in zanga-zangan ce mafita kai ma so kake mafitar kake nema. Amma tun da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gwada mana zanga-zanga ta waye ga shugabanni ba shine mafita ba, to ba zai taɓa zama ko mafitar ba. Kuma wasu waye ka taɓa gani sun yi sun samu mafita? Su waye? Ba a taɓa yi an samu mafitar ba. To sai ka ga muna barin jaki muna dukan taiki. Ga inda matsalar mu take, matsalar mu tana kanmu ne gabaki ɗaya, amma muna hangenta akan wani kawai. Ja nake shekaru 15 da suka wuce zuwa 20, waɗanda suke cewa a yi zanga-zanga ba a iya ba, shugabannin nan ba su iya ba, sun dagula ƙasa, sun wane ne, sun wane ne, ba su Allah zo ya zo ya ba wa mulkin ba? Tun daga 99 an zo an ce IPDP ta dagula ƙasa, ai kaza kaza, duk mun yadda a lokacin sun dagula, sun yi sata, sun yi menene, duk an yadda. Wasu ba sai suka zame ba, wanda zai fita daga PDP ya fita ya ce shi yana ganin wato shi mai gaskiya ne ko su masu gaskiya ne. Suka ce ai wayannan duk masu wannan din mu mun fita, muka zo aka haɗu da jam'iyya kaza da jam'iyya kaza da jam'iyya kaza, aka zo aka yi majin, aka yi maja ko. Da Allah ya tashi sai ya ɗi jarrabawa sai ya ce ai ku ba kun ce ba su iya ba, to shikenan kun ce ku za ku iya, kun ce azzalumai ne su, ku kuna ganin ku masu adalci ne, kun ce ba su da gaskiya maƙaryata ne, ku kuma masu gaskiya ne. Sai ya ɗauko mulkin sai ya dawo sai ya ba su. Sai ƙasar ta gyaru? Sai ta ƙara me? To yanzu kai da aka yi wannan duka gani, yanzu ka gane mas'alar gyaruwar ba a mutanen ba ne kenan. Gyaruwar ba a jam'iyyar ba ce kenan. Wannan jam'iyyar ita ce mara gaskiya, ga mai gaskiya nan, ba wannan ne shine ba kenan. Ba a nan abin yake ba kenan. Ba a mutanen da za ka gani, a wane nake gani shine jirgin fitan al'umma, ba a nan ba ne kenan. To sai ka dawo ka ga cewa menene matsalar kenan. Wancan imani da aiki na gari a ɗaiɗaikunmu mu da ake jagoranta, mu zo mu yi mu gani. Mu yi mu gani. Mu gyara tsakaninmu da Allah mu gani. Shin Allah zai kishin mu ko ba zai kishin mu ba? Me yasa ake cewa idan ka shiga tsanani yi istighfari? Istighfari menene? Ba neman gafarar laifinka ba ne? Ashe tsananin da ka shiga laifinka ne ya jefa ka kenan. Har gashi in kai istighfari Allah ya karɓi istighfarin zai yaye ma. Annabi Nuhu da ya kalli mutanensa me ya ce da su? Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum ma lakum la tarjuna lillahi wa qara.
Me ya same ku ba ku girmama Allah? Ku koma ku girmama shi ku gani. Zai rabu da ku? Ai ita rayuwarka in dai Allah bai sa ma hannu ba, wallahi ka sha wahala. In dai Allah bai sa hannu na albarka a cikin rayuwarka ba, wallahi sai ka sha wahala kowaye kai. Domin rayuwar a hannunsa take ba a hannunka ba. Yana zara hannunsa daga kanka kawai ka gamu da wahala. Amma idan ka dawo maka duka ya sa hannunsa cikin rayuwarka, sai rayuwa ta yi albarka, sai ka ji daɗin rayuwa. Don haka lokaci bai wuce ba. Neman gafara, a nemi gafara. A koma wa Allah ta hanyar imani na gari da aiki na gari. Sannan mu jira Allah alkawarinsa, shi kuwa ba zai felin ba, baya karya alkawari. Tun da ya yi alkawari, mu in mun yi imanin mun aiki na gari zai raya mu rayuwa mai daɗi. To mu yi imanin mana, mu yi aiki na garin mu gani. Za mu samu Allah mai cika alkawari, domin la yukhlifu al-mi'ad, baya saba alkawari. A baya mutane al'ummatai nawa ne suka yi imani da shi, suka yi aiki na gari, kuma ya raya su rayuwa mai daɗi? Ko mu a zamantakewar da muka yi farkon lokacin da ƙasar tana ƙasa har zuwa yanzu, shin nagartanmu da bin Allahnmu da imaninmu daidai yake da waɗancan da suka rayu? To kuma sai rayuwarmu ta yi daidai da tasu? Da bin Allahnmu da nagartanmu da kyakkyawar mu'amalanmu ba irin nasu ba, sai kuma mu ce rayuwarmu za ta yi daidai da irin tasu? Kun ga idan muka yi haka mun yaudari kanmu. Ai kana canjawa Allah sai ya canja ma. In ka tsaya a yadda kake gurin bin sa sai ya tsaya ma. In ku ka canja ma sai ya canja ma. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah haka kawai ba zai canja ma rayuwa ka shiga da gwalar rayuwa, rayuwa ta ki daɗi ba, har sai ya kalli kai ma ka canja, ka sauka daga kan turbarsa. Shikenan sai ya baka cikin gargada, ka sauka daga kan hanya, sai ka sha wuya. Amma idan ka tsaya wa Allah to zai tsaya ma. Mun sha faɗa cewa wannan fa shine ma'anar hadisin ka kiyaye Allah, Allah zai kiyaye ka. Ka kiyayi Allah sai ya shige ma gaba akan dukkanin al'amuranka. To shin mun kiyaye Allah da mu muke nema mu ya kiyaye mu? Shin mun kiyaye Allah da muke nema ya shige mana gaba a al'amuranmu? Amma inda muka tsaya surutu da shiririta da wannan ya faɗa wannan ya faɗa, to a haka za mu ƙare a surutu kawai, ba wani canji da za mu gani.
Me hukuncin masu kamar yanzu aka ji mutum yana tsinuwa, yana la'anta shugaba, yana cewa Allah ma ya sa a kawo aiku, na ce musu to aiku ba shi ne ba. Wani ya sake da ƙara za ka yi a cikin baya. Amma su sun ce, na ce mu Allah, suka ce a ai wai yanzu kamar Amerika ai ba Allah suke ji ba. Kaga wai amma suna zaune, ce a ina suke zaune lafiya? Mutum da bai sai wa ɗansa magana ba ko abin nan na zaman lafiya, ko ya ɗauko ya ce zai harbe.
Ai ka san abin da yake yanzu, misali yanzu wanda yake waje da ni da kai da duk wanda yake nan ya san halin da na kurkuku yake ciki? Eh? Ai bai san halin da na kurkuku yake ciki ba saboda bai shiga ba. Wanda ya shiga ya gani halin da yake ciki shine ya san me yake ciki. Yanzu akwai wanda a nan waje idan masifa ta sa sai ce kai mutum ma da a kurkuku yake ya huta, duk ya za a baka abinci. Amma na ciki shi kuma shi ya san masifar da yake ciki. Sau da yawa mutane suna jahiltar Allah, suna auna Jin daɗin duniya ko mallakar wani abu na alat na duniya wai shine rayuwa mai daɗi. Yanzu dan Allah, idan 100% rayuwa ake mai daɗi a Amerika, ka samu wanda ya kashe kansa? Ka je ka bincika adadin wanda ya kashe kansa a Amerika da adadin wanda ya kashe kansa a Najeriya, wanne ne ya fi yawa? To idan na Amerika ya fi yawa, daɗi ne yasa ya kashe kansa? Daɗi ne? Amma za ka ga wanda ya kashe kan nasa sai ka gan shi da gida da mota da yana waye. Ashe da wannan gida da motar da waye ba shine jin daɗin ba. Yanzu za ka samu arne, yanzu wani arne a kudu, wani arne a kudu ya rataye kansa, ya rataye kansa, wai ana bin sa kuɗi 250,000, ya rasa yadda zai ya biya, kuma shi ga abinci ma baya samun yadda zai ci, wai ga matarsa ta gudu ta koma gun wani, ai gashi gashi gashi, ya rataye kansa. Na ce ina ma zai zo garinmu ya gani. Akwai wanda ya shiga masifa ta ninka wannan sau 100, amma yana nan a gefen hanya akan dakali yana shan rake yana dariya. Gashi cikin ga masifar dama-dama tare da shi, amma saboda mai yalwata ƙirjinsa da imani. Ta su ba san wannan daɗin imanin da suke ciki ba. Sannan yanzu da zaka ce wani a tsinewa, da za su ce tsinewa na shugaba ko ka tsine ma ko kaza kaza kaza. To in ma mutum ma dai yana da tunani, ka ɗauka shugaba ya zalunce ka za ka tsine ma, dan Allah mutum ya zo ya kalli kansa a shugabancin da yake na gidansa, ya kiyaye haƙƙin iyalinsa. To sai ga mutum bai su tsine masa suka yi, sai ka ga mutum a gidansa ba bai kiyaye haƙƙin iyalinsa ba, kuma suna nan suna zaune da shi suna addu'a dai Allah ya sassauta abun, ba su tsine wa baba ba, amma shi ya je yana tsine wa shugaba yana shugaba. Sannan in ma kai buri ka ce Allah ma ya kawo ku, wa za ta kwaɓe wato? Yanzu da mai tallan gishiri da mai tallan yalo kawai aka zo aka ce a shiga ruwa da kayan sana'a da kayan kasuwanci, waye zai asara? Mai gishiri ne zai asara? Mai yalo fa? Wanke abinsa zai ƙara yi ya ƙara kyau. Eh, amma gishiri me zai yi? To haka ne idan ka ce a yi ku, in sojojin sun zo, kai kana ji kuɗaɗen da mutanen nan suka yi za su ƙwace ne? Ba a yi kuɗin ba a baya, waɗanda aka kama ake ganin sun ci kuɗin ƙasar sun talauce, da kuɗinsu yana nan. Su ma sojojin in sun zo nasu za su samu, kai kuma kai aka bari a talaucin, kai za ka ƙara talaucin. Ai duk tsiya da ɓeran dinka gara ɓera ƙanana. Yanzu dukkaninsa haka ne. Duk wanda ka ɗauka wallahi in ka ce sojojin, ai da ba a taɓa mulkin sojan ba ne.
Malam, su ai shugabanni yanzu.
Aha.
Duk ba sun yi sojan ba.
To, da ba a taɓa mulkin sojan da kaki da komai dai ai an yi shi. A lokacin ba a lokacin ƙasar ta lalace ba. To da aka zo na 'yan siyasa, suwaye dai kuma masu mulkin siyasar ne? Ba sojojin ba ne dai suka cire kakin suka dawo? Ko su kai tsaye ko yaransu, duk haka ne. To kana nan kana ma wani tunanin soja ya hau ko wane ne ya hau ko wane. Ai ba wannan ba. In an ce ka yi addu'a kar ka yi tsinuwa, tsinuwar kai in ban da ma kai ba ma ka gane rayuwa, tsinuwar sau shekara nawa kana yin ta? To tun da ka yi tsinuwar, ka yi tsinuwar ba ta yi komai ba. Mutanen nan ƙara harkarsu suke, suna ƙara ane musu jiniya, suna ƙara ɗebe kuɗin. To ba gara ka canja kuma wani abu ba? Sai dai idan imaninka da Allah ne akwai rauni.
Amma ba abin da Allah baya iya canja shi. In ka roƙi Allah, idan su ne suke da rabon shiriya sai ya shirya su. In ba su ne suke da rabon shiriya ba, shi ya fi kowa sanin hanyar da zai kau da su ya kawo wanda suka dace. To amma in ba haka ba, kai ma ka gama tsine-tsinen. Da waɗannan da yawansu na kai tare da su muke tsine-tsinen. Su ma suna tsallakewa, yanzu kuma su muke tsinewa. To kai ma inda za ka tsallake din, kai za a tsinewa. Haka fa ke abin yake. Allah ya sauke. Wannan ya kamata mu tsaya. Allah ya shirya mu. Allah ya gyara mana. Allah ya kawo mana sauƙi wannan rayuwa. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.